من الشيطان الرجيم. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 15 da watan Muharram shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 20 da watan bakwai shekara ta 2024, a wannan majalisi namu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine mako na 103 a cikin wannan masallaci, darasi na 133 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, inda za mu tashi aya ta 141 ko 42. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatun a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa a wannan gari mai albarka, 99.5. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, tare da waɗanda suke ayyuka daban-daban domin ganin addinin Allah ya ci gaba. A darasin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki yayin da yake ambata bayunsa wanda suke masu imani, wanda yake kiran su zuwa akan cewa su yi gaggawa zuwa ga wata irin gafara wadda daga Allah take, da kuma aljanna wadda faɗinta faɗin samai da ƙasai, an yi tanadinta ga wanda suke masu jin tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata su da cewa su ne waɗanda suke ciyarwa a lokacin yalwa da kuma lokacin tsanani, sannan kuma suke haɗe fushinsu kuma suke yafuwa wa mutane, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana son masu kyautatawa. Sannan Allah yake cewa su ne kuma waɗanda idan suka aikata alfasha ko kuma suka zalunci kansu ta hanyar aikata abin da baya da kyau na ƙaramin laifi, to suna tuna girman Allah, sannan kuma su nemi gafarar zunubansu, kuma sun san da cewa ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Ba za su doge ba akan wannan laifin da bai da kyau, kuma sun san da cewa abun nan baya da kyau. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa waɗanda suke cika waɗannan siffofin, ula'ika jaza'uhum maghfira, sakamakon su a wurin Allah suna da wata irin gafara, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa jannatun, sannan suna da aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su.
Khalidina fiha, waɗanda idan an shiga ba fita. Allah ya ce wa ni'ma ajrul amilin, ni'ma ma dalla da lada ta waɗanda suke masu aiki, aiki na gari, wanda a ƙarshe Allah zai sada su da aljanna. Daga nan Allah ke cewa qad khalat min qablikum sunana, haƙiƙan waɗansu sunnoni sun shuɗe gabanin ku, wanda ake iya ƙasƙanta wanda bai imani da Allah ba, kuma a baiwa wanda ya imani da Allah nasara idan ya yi haƙuri ya cike al-asbabul kauniyya. Fasiru fil ard, Allah ya ce ku yi tafiya a bayan ƙasa, fanzuru, ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mukazzibina, ya ne ƙarshen masu ƙaryata ayoyin Allah da manzannin Allah, ya ƙarshen su ya kasance. Hada bayanin linnas, Allah ce wannan bayani ne ake ma mutane gaba ɗaya, wa hudan, sannan kuma shari'a, wa mau'izatun, da wa'azi, lil muttaqina, yana ga masu jin tsoron Allah. Daga nan Allah yake cewa in yamsaskum qarhun, idan wani abu, wala tahinu, Allah ya ce gab ku samu rauni, wala tahzanu, gab ku samu bakin ciki, gab ku raurana ga jikinku kuma zuciyarku ga ta karya akan abun da aka yi muku a yaƙin Uhud. Wa antum la'alawun, Allah ya ce ku ne za ku samu cin nasara, ku zamanto maɗaukaka, in kuntum mu'minina, amma fa in kun kasance mu'minai. In yamsaskum qarhun, Allah ya ce idan wani abu ya same ku na rashin lafiya, na jimuwa a wurin yaƙi, na kisa, faqad massal qauma qarhun misluhu, ai su ma waɗancan mutanen mushrikai irin haka ta same su a yaƙin Badar. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, Allah ce kwanaki ne wanda muke juya tsakanin mutane, wani lokaci a jaraba muminai ta hanya a ci galaba a kansu, wani lokaci kuma a yi istirja'i da kafirai su ci galaba, saboda abun ya zamanto hukuba akan hukuba da za su fuskanta a gobe kiyama. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, dan Allah madaukakin sarki ya san su ke da imani, imani na gaskiya. Ba lokacin Allah zai sani ba, Allah dama ya sani, dan ya sanar da manzansa da muminai su ke da imani, imani na gaskiya. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma sai a riƙe waɗanda za su zamanto shahidai a cikin ku, saboda kamar da Imam Al-Qurtubi yake cewa ba wata martaba bayan martaba annabta to sai martaba siddiqantaka, sannan kuma martaba shahidantaka take biyowa baya gare ta. Saboda kamar da aka karanta a cikin suratul Nisa, wannan da Allah ya ma ni'ima da kowa yake fatan ya kasance tare da su, su wane ne? Ai sai da aka ambaci annabiyina wasiddiqina, sai aka ce washuhada, da shahidai. To da Allah ya ɗauki waɗansu a wurin yaƙi su zamanto shahidai a wurinsa. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. Wal yumakhis Allahu alladhina amanu, kuma Allah dan ya tace waɗanda suka yi imani da shi, wa yamhaqal kafirina, ya halaka kafirai. Wannan shi yasa wani lokaci zaka ga an ci galaba akan muminai, wani lokaci su kuma su ci galaba, wani lokaci kuma a ci galaba akan, saboda ba faɗuwa bace ba gare su. Idan suka ci galaba za su samu ganima, idan kuma aka ci su galaba za a ɗauki waɗansu daga cikin su zamanto martaba mai girma a wurin Allah ta kasance wasu shahidai. Amma wanda ba muminai ba, idan an kashe su a wurin yaƙi, kaga an yi musu wata azaba ne a nan duniya wadda za su fuskanta a gobe kiyama, ita ce mahi girma. Idan kuma sun ga kamar sun ci galaba, wannan ba nasara ce ba suka samu a nan duniya, face wani abu ne da Allah yake musu na talala dan ya ƙara kama su da laihi akan laihinsu na kafirci. Daga nan sai Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Na'am. Na'am, Allah yake cewa am hasibtum, wa shin kuna tsammanin an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, kuma Allah ba zai jarabe ku ba ya san su wane ne suke jihadi na gaskiya daga cikin ku, wa ya'lamu sabirina, kuma ya san su wane masu haƙuri. Wannan aya Allah madaukakin sarki yana ambatar cewa lalle aljanna ba za a same ta ba haka face an yi aiki tukuru, face an san suwa ke da imani na gaskiya, an san suwa ke kafuwa a wurin jihadi su yi haƙuri wajen ɗaukar da karmar Allah. Imamu Nasir Sa'di a tafsirinsa Tafsir Karimur Rahman yake cewa wannan aya Allah yana bayani akan cewa ku muminai gar ku yi zaton cewa Allah zai ba ku aljanna kawai haka.
Ba tare da kun sha wahala ba, ba tare da kun sha baƙin ciki ba, ba tare da kun sha abun da baya da daɗi ba a wurin yaƙi wajen neman ganin cewa kalmar Allah ta zamanto a sama. Saboda aljanna abu ce wadda take mai girma, don haka haka malam yake cewa a'lal mulatib al-afdal ma bihi yatanafasul mutanafisun. Ita ce abun da ya kamata duk wanda zai yi ƙoƙarin gwagwarmaya ya ƙoƙarinta saboda ya samu gidan aljanna. Sannan yake cewa kullu ma adumul matlub, duk lokacin da wani abun da zaka girma zaka nema yake da girma, to azmatu wasilatu, abun da zai sa ka neme sa ma zai yi girma. Wannan abun da zaka nema na gidan aljanna abu na mai girma, to don haka hanyar da za ta sa ka zo gidan aljanna ita ma wannan hanya za ta zamanto hanya ce mai girma mai tsanani, ba hanya ce ba sauka-sauka. Wal amalul mawsul ilai, sannan aikin da zaka yi domin ka cimma wannan gurin ka mai girma, to shi ma zai kasance aiki wanda ba ɗan kankani ba. Fala yusul ila raha, dan haka ba a samun abun da yake da girma tare da sayin jiki illa bi tarkin raha, malaka sai an bar hutu. Ba ka samu abun da a gaba in ka same shi zaka huta, to face ka bar hutu a yanzu in kana son ka samu hutu a gaba mai kyau. Wala yadrukun na'im, dan adam ba zai samu ni'ima ba, jin daɗi, illa bi tarkin na'im, sai ya bar wata ni'ima da yake cikin ta a yanzu. Dan haka a nan rayuwar duniya muna son mu samu aljanna gaba ɗaya, to Allah yana labarta mana cewa aljanna fa ba za a same ta da sayin jiki ba. Da haka a cikin suratul Baqara Allah madaukakin sarki yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Allah ya ce wai shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne haka kuma abun da ya sami waɗanda suka gabace ku kuma bai same ku ba? Kamar an yi tambaya, to Allah me ya same su? Allah ya ce massathumul ba'sa wad-dharra, sun shiga tsanani a wurin yaƙi, cututtuka sun ta kama su iri-iri da talauci, wa zilzilu, Allah ya ce sai da aka girgiza su, har ma za ka samu manzo da wanda suka yi imani tare da shi suna cewa mata nasrullah, wai wani lokaci ne Allah zai ka agaji, wani lokaci ne nasarar Allah za ta zo? Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, ku sani akan cewa nasarar Allah tana na a kusa. To wannan aya ita ma kamar kwatankwacin waccan, Allah yana cewa am hasibtum an tadkhulul janna, kuna aza haka kawai za ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai yi ƙoƙarin jaraba waɗansu daga cikin ku ba, ya ga yadda za su tsaya a wurin yaƙi, ya ga yadda za su ƙoƙarin ɗaukakan da karmar Allah, wa ya'lamu sabirin, kuma ya san su wane ne masu haƙuri. Allah ya san su ke za su ɗaukar da kalmarsa akan gaskiya, ya san masu haƙuri, amma yana son ya nuna ma muminai, yana son ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su wane ne masu haƙuri a wurin jihadi, su wane ne masu raki a wurin jihadi. Da haka ɗaya daga cikin malamai masu hikima yake cewa talabul jannati min ghairi amalin zambun, ka ce kana son Allah ya saka aljanna ba tare da kana wani aiki ba tukuru wanda a kansa ake shiga aljanna, ce wannan zulmi ne kake ja ma kanka. Yake cewa walintizaru shafa'atu bila sababin naw'in min al-garar, dan adam ya nemi cewa ka yana fatan idan ya zo lafira a cece sa, ya ce wannan kana rudar kanka ne. In kana son a cece ka a lahira, to kai ayyuka wanda aka ce duk wanda ya yi su zai kasance cikin ceta Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman idan kana manzala addu'a bayan an kare kiran sallah. In kana son Alqur'ani ya cece ka, ka kasance cikin masu karanta Alqur'ani, ahlul Qur'an. In kana son Bakara da Ali Imran su cece ka, ka kasance cikin waɗanda za suna karanta waɗannan surori, sannan kuma sun sa abun da su ƙumsa, kuma suna aiki da abun da ke cikin su. Haka duk ababen da aka ce za su yi ceto, to ka nemi ƙoƙarin ganin cewa ka zamanto cikin waɗanda za a yi ceto, ko ka kasance kai cikin wanda za ka yi ceton da kanka. To kaga aiki ne wanda yake da buƙatar mutum ya zame kansa tun a nan duniya da aiki na musamman. Sannan ma yake cewa shi dai wannan mai hikima, walirtija'ir rahmatu mimman la yuta'u hamqun wa jahala, mutum yayi ƙoƙarin ganin cewa ya samu rahama a wurin Allah, to ba tare da yana ƙoƙarin yi ma Allah da'a ba, ya ce wannan jahilci na da kuma wauta. Idan ɗan adam yana son Allah ya ji kansa ya masa rahama, dole sai ya kasance mai ma Allah da'a da biyayya. Amma baka ma Allah da'a da biyayya kuma kana son Allah ya ji kanka ya maka rahama ya baka abin da kake so a nan duniya da lahira, amma na wanda yake na jahilci da kuma wauta.
Idan kana ma Allah da'a, lokacin Allah yake biya maka bukatanka duk wanda kake so. A daga nan mala yake cewa wa tariqul jannati laysa sahalun, dan haka hanya wadda za ta kai dan adam zuwa ga aljanna hanya ce wanda ba mai sauƙi ba. Yasluquhu kullu insanin, kuma kowane dan adam yana son ya hau wannan hanya ya zo aljanna. Wa inna ma huwa tariqun mamhuqun bil makarih was shada'id, hanya ce wadda take cike da ababen kyama, hanya ce wadda take cike da abubuwa wanda rayuwa ba ta so. Dan haka fala yasilu ila gayatihi illa allazina jahadu wa sabaru. Ba za a zo ba mutum ya shiga aljanna sai ya yi mujahada da rayuwarsa, dole sai ya yi ƙoƙarin ya bi duk abin da Allah ya ce ya bi, ya bar abin da baya da kyau, sannan ta hanyar ƙoƙarin ganin kalmar Allah ita ce maɗaukakiya, sannan kuma ɗan adam ya yi haƙuri wa sabaru, ɗan adam ya jure akan ababen da suke masu wahala a nan duniya. Waliza, dan haka ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ke cewa huffatul jannatu bil makare, an kewaye gida aljanna da ababen da rai baya so. Tashi kai sallah, tashi kai azumi, taimaka da dukiyarka, tafi makaranta kai karatu, yi aiki dan Allah, bari neman a sanka. Wannan ababe ne da rayuwa ba ta so, amma sai aka kewaye aljanna da waɗannan ababen. Wa huffatun nar bi shahawat, aka kewaye gidan wuta da ababen da rai yake so. Rai yana son ya saba ma Allah, yana son ya yi ƙarya, yana so ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Waɗannan abubuwa waɗanda suke da rai masu daɗi, to su aka kewaye gidan wuta da su. Don haka da mutum ya tafi, to kuma sai can. Ita kuma aljanna an kewaye ta da ababen da rai baya so. Da haka idan kana son ka samu aljanna, lalle sai ka tashi tukuru, ka yi aiki na musamman, kuma ka yi fatan Allah ya sa ka samu aljanna da rahamarsa. Allah ka samu aljanna da rahamarka. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wannan abun da kuke nema na aljanna, to ku sani dole sai kun yi jihadi, sai kun tsaya domin tabbatar da kalmar Allah a rayuwa, sannan kuma sai kun zamanto masu haƙuri idan kuna son ku samu wannan gida na aljanna. Sannan Allah yake cewa wala qad kuntum tamannawna al-mauta.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Na'am, Allah yake cewa wala qad kuntum, haƙiƙan kun kasance, tamannawna al-mauta, kuna burin mutuwa, min qabli an talqahu, tun kan dan ku haɗu da ita, faqad ra'aytumuhu, kuma ga ku a yanzu kuna ganin sa, wa antum tanzuruna, kuna gani da idon ku ga mutuwa. To wannan lokaci ne ya kamata ku dage domin tabbatar da wannan gurin da kuka yi a farko. Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba su tai ba yaƙin Badar sun yi gurin cewa ina ma wani yaƙi ya zo irin yaƙin Badar, su fita a wannan yaƙi domin su turmuzar da hancin kafirai. Saboda mun san yaƙin Badar an tafi ne ba tare da nuhin za a yaƙi ba, an tafi ne domin ƙoƙarin kamo a dukiya ta mumine musulmai da suka fito daga garin Makka suka baro tare da Abu Sufyan bayan ya hito daga Sham. Wannan lokacin da Abu Sufyan ya tsira da wannan dukiya ta mushrikai, kuma har ma ya tura musu cewa ya fa tsira da dukiya su koma, suka ce ba su komawa sai sun zo ayi yaƙi tare da a nuna ma musulmai mumine a garin Madina cewa su ba su isa ba. A wannan hali ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da mumine wajen sahabbansa 313 ko 314, suka haɗu da kafirai mushrikai akalla 1000 ko kuma 900. Waɗannan baya an haɗu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mumine sa'a akan mushrikai. To waɗanda ba su tai ba yaƙin Badar sai suka sa burin cewa ina ma za a samu wata fita ta musamman da za a je yaƙi domin su ɗauki abun da mutanen Badar su ma suka yi na samun daraja da falala a wurin Allah da samun ganima kamar yadda mutanen da suka je yaƙin Badar su ma suka samu. Kaga gurin da suke shine a samu wani yaƙi na musamman da za a tafi domin ɗaukakar da karmar Allah. Waɗannan sahabbai haka suka gurata. Za su yi ma Allah biyayya a wannan yaƙin da za su so ya faru, sannan kuma su samu lada da falala kamar yadda mutanen Badar suka samu. Ibn Jarir yake cewa falamma kana yawm Uhud, yayin da aka yaki ko ya zo a shekara mai zawwa, ai a shekara ta uku ne bayan an yi yaƙin Badar a shekara ta biyu, to sai aka samu kuma ga yaki ya zo a shekara ta uku, yaƙin Uhud.
Farra ba'adu, waɗannan mutanen da suke ƙoƙarin ganin cewa ina ma da za a samu yaƙi su tai, sai saura daga cikin suka yi gudu. Wasa bara ba'adu, sauran kuma suka yi haƙuri, hatta Aufa bima kana ahadallah alaihi qabla dalika, sai da ta kai suka tsayar da kansu a wurin yaƙin, sai da suka cika ma Allah alƙawalinsa, suka mutu a wurin yaƙin Uhud saboda sun yi alƙawali ina ma wannan abun zai faru, kuma gashi ya faru. To waɗanda suka gudu a wurin yaƙin su ne Allah yake magana a kansu akan cewa walaƙar kuntum tamannawna al-maut, ai kun kasance kuna gurin ma mutuwa ta zo, kuna gurin yaƙi ya zo ku ta yaƙi, min qabla an talqaw, kan dan ku haɗu da yaƙin, kuna gurin ina ma lokaci yayi ku fito ku ta yaƙi, kuna da hamasa. Allah ya ce faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun, gashi yaƙin ya zo kuma ga kuna kallon juna, wasu ma suka gudu a wurin yaƙin. Kaga cika baki ba shine ba, dawwama a wurin yaƙi da haƙuri idan ya zo, bayan ka ce in ya zo za ka tsaya, to in ya zo ka tsaya kamar yadda ka yi alwashi. A wannan gaba ne Imam Al-Alusi a cikin tafsirinsa na Ruhul Ma'ani yake cewa wal maqsud min hadha al-kalam, abinda yasa Allah madaukakin sarki yake gaya haka, itabul almunhadirmina ala tamnihim ash-shahada. Wannan ana ƙoƙarin ganin waɗanda suka ce su suna son su yi shaida a wani yaƙi da manza Allah za shi baya ai yaƙin Badar, suna son su zamanto shahidai, to su ne ake ma hannunka mai sanda, kuna so kuma gashi kuma kun yi gudu kenan, dan haka wannan gurin naku ba guri ne ba na gaskiya. Wa hum lam yasbutu, malam Ibn Alusi, Imam al-Alusi yake ta ba su tabbata ba hatta yastashe da hamma Allah ya ɗauke su a wurin yaƙi. Wa ala tamanihim alhaba, kuma akan yadda suka gurace ma ayi yaƙi. Wa tasbibihim laha, kuma da rikin tabbata rashin tabbatuwar su a wurin yaƙi. Summa jabanahum, sannan suka yi tsoro, wan hadamu, suka yi gudu suka bar wuraren su, bayan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su tabbata a inda suke, bayan sun fito kuma aka wargaza su, sauran suka yi gudu. Wannan da haka ba abun zargi ne ba mutum ya ce yana son a zo yaƙi domin a ɗauki fansa a gama da kafirai. Abun da yake abun zargi shine ka ce wannan yaƙi kana son a yi sa kuma a zo yaƙi ka tsere. Wannan shine abun zargi. Ba zargin su ake ba akan ku kuna son ku zamanto shuhada, ba shine ba ake zargi gare su. Abin da ake zargi shine kuna son ku zamanto shuhada inda Allah, to ya ake kuma yanzu kuka gudu? Wannan gudun shine ake zargi akai. Da haka ku bar cika baki, ku bar cewa idan yaƙi ya zo kuna son ku tsaya ku tabbata ku ci nasara. A'a, ku cika baki kuma in yaƙi ya zo kuma ku tsaya. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake gai a wannan gaba. To da haka Imam Al-Alusi yake cewa a kullum gurin ɗan adam ba shine ba a haɗu da maƙiya. Da haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa la tatamannu liqa al'adu, gar ku yi gurin cewa ku a kullum kuna son a buga da maƙiya, kullum ku ce kuna son a buga a yaƙi, gar ku gurace haka. Kullum ba ku ƙoƙarin ganin cewa an zamna lahiya. Manzo Allah ya ce yadda ya kamata ku yi, wa sallallahu lafiya, kullum ka riƙo roƙon Allah, Allah ya ba ku zaman lahiya, Allah ya ba ku zaman lahiya, saboda yaƙi ba shine ba ake so. Fa in zalaqitum, idan ko ba makawa za a fito za a je yaƙi, fasburu, ku ya haƙuri, wa alamu, ku sani, annal jannata tahta zilalus sayf, aljanna tana ƙasan masun mutane ne, tana ƙasan kibiyoyin mutane ne, tana ƙasan abinda mutane suke amfani da shi ne a wurin yaƙi na takubbansu. Da haka dole sai an dage an yi haƙuri za a samu gida aljanna. To waɗannan mutane Allah yana ce musu lalle abin da kuka yi na gudu ba shine ba burin da kuka yi, ku tsaya ku tabbatar da wannan burin naku, ku tsaya waɗansu su zamanto shahidai, waɗansu kuma su ci gaba da tabbatar da addinin Allah da wanzar da shi a duniya ta hanyar karya lagon kafirai da cin nasara a gare su. Daga nan Allah yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Na'am, Allah yake cewa wa ma Muhammadun, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zamanto ba Illa rasulun, sai wani irin manzo na musamman, qad khalat min qabl, gabace sa. Afa in mata, wai idan ya rasu, au qutila, ko kuma aka kashe sa, in qalabtum ala aqabikum, za ku dawo akan bayan ku, ku dawo ku bar musulunci bayan ya mutu ko an kashe sa. Wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya dawo akan bayansa ya bar musulunci bayan manzo Allah ya bar duniya ko an kashe sa, walan yadurra Allah shay'a, wannan bai zalunci Allah komi ba, bai cutar da Allah komi ba. Wasa yajzillahu shakirin, Allah zai saka ma masu godiya sakamako na musamman a wurinsa. To a wannan aya sai Allah madaukakin sarki yake ba da labari akan cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zamanto ba sai manzo kamar manzanni da yawa kuma sun gabace sa. Ibn Kasir a tafsirin sa yake cewa lokacin da aka wargaza ko kuma lokacin da aka ba muminai tsoro a yaƙin Uhudu, waɗansu kuma suka gudu, waɗansu kuma suka tsaya a wurin yaƙi, wani shaiɗani ya tashi ya yi shela ya ce lalle an kashe Annabi Muhammad. Haka yayi shela a cikin munafukai ƴan uwansa da kuma a cikin mushrikai. Mushrikai suka ji daɗin cewa an kashe ma'aikin Allah, sahabbai su kuma suka razana, waɗansu suka kare, waɗansu kuma zuciyarsu ta mutu akan cewa yanzu kun magana ta ƙare, ya za a yi a ci gaba da yaƙi bayan an ce an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma alhali wanda ya shelan nan shedani ne, kuma ba a kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai an ji masa rauni ne ga kansa kuma da kuma haƙarƙarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a raye, sahabbai sun ci gaba da bashi kulawa baya abin da ya faru a wannan yaƙi, yaƙin Uhud. Allah Maɗaukakin sarki yana bayani akan waɗannan da gwiwarsu ta kare bayan an ce an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ce da su: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zamanto ba sai manzan da manzanni sun gabace sa. Afa in mata, ashe idan ya rasu, au qutila, ko an kashe sa, in qalabtum ala aqabikum, za ku dawo baya akan dugadugan ku bar musulunci, ku ci gaba da abun da kuke na kafurci, ku bar ɗaukakar da karmar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ga haka tun manzo yana a raye duniya. To Allah yake cewa may yanqalibu ala aqibai, duk wanda ya bar bayansa ya dawo akan shirka, ya bar musulunci bayan kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bayan mutuwarsa, walan yadurra Allah shay'a, wannan bai cutar da Allah komai ba. Imam Abul Qasim Tabarani a cikin littafinsa na Mu'jam yayi kaito da isnadinsa har zuwa da Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana gaya haka a rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: afa in mata, wai shin in manza Allah ya rasu, au qutila, ko an kashe sa, in qalabtum ala aqabikum, za ku dawo akan abun da bai da kyau, za ku dawo akan dugadugan ku, ku dawo akan shirka? Sayyidina Ali ke cewa: wallahi na la nanqalibu ala aqabina, ya ce wallahi ba za mu dawo ba akan bayan mu, ba za mu bar addinin Allah ba, ba aza ida zan Allah, bayan Allah ya shiryatar da mu. Wallahi Sayyidina Ali ya rantsuwa ya ce la in mata au qutila, idan manzo Allah ya bar duniya ko an kashe sa, la uqatilanna, ya ce zan ci gaba da yaki, alama qatala, aka abunda manzo Allah yayi yaki akan sa, hatta a mutu, ni ma sai na bar duniya na mutu kamar yadda ya mutu. Wannan su ne zarata, su ne waɗanda suke gimshiƙai na wannan addini, wanda za su ci gaba da tabbatuwa da wannan addini bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Dan haka Ibn Nadar bayan ya iska ɗaya daga cikin sahabbai ya kwanta ya shantake, yana cewa an kashe Muhammadu, an kashe Annabi, an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Nadar ya ce da shi: to kai tashi, dan an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka kwanta kana ta jayan gindinka kana cewa an kashe manzo Allah, baka tashi kai yaki har a kashe ka irin abun da aka kashe manzo Allah akai. Wannan Ibn Nadar ya zage takobin shi ya shiga cikin mushrikai ya ci gaba da yaki sai da aka kashe sa. Kaga lokacin da aka kashe sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ma kashe sa ba, amma yana ƙoƙarin ganin cewa mutane musulmai ba su narke ba, ba su gabato ba, sun yi rauni bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce an kashe sa ko kun bayan ya mutu. Wannan ana hannunka mai sanda na akan dan fa ya bar duniya ba shi yake nuna cewa ba addini ya kare. A'a, manzanni da yawa sun gabace sa sun bar duniya, kuma sahabbansu da wanda suke tare da su sun ci gaba da wanzar da addini a duniya. Da haka shi ma dan ya bar duniya ko ya rasu, sahabbai ku dage ku ci gaba da tabbakar da addini bayan ya mutu.
Wannan aya kuma ta kumshi cewa lalle duk wanda ya ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wannan bai cutar da Allah komai ba, hasali ma kansa ne ya cutar da shi. Kuma ana hannunka mai sanda akan mumine, kakkuraida ku bar musuluncin ku bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Kuma wannan aya ana ƙara bayyana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar yadda sauran mutane suke, sai dai shi manzo ne wanda Allah ya zaɓa yasa ya zamanto ɗan saƙo zuwa ga mutane gaba ɗaya. Don haka martabarsa tana nan ta annabtaka, tana nan ta zamanto wasa manzo, amma kuma abun da ɗan adam yake yi na rashin lafiya na a kashe sha, shi ma haka tana iya ta faru da shi. Da haka yake ci yake sha, har mushrikai suke zargi akan cewa mali hazar rasulu ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq, wa misa wannan manzo yana cin abinci kuma yana tafiya a kasuwin ne. Kaga dai ɗan adam ne, manzo ne kamar kowane manzanni, kuma ɗan adam ne kamar kowane ɗan adam da Allah ya halitta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya yana nuna mana cewa lalle mu doge mu ci gaba da wannan addini da tabbatar da shi ko da bayan manzala sallallahu alaihi wasallam baya a raye. Sannan wannan aya tana nuna ƙarhin sayyidina Ababakarin da yadda yake da zarumta bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 11, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 63, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe sa. Sahabbai suke cewa babu wata rana da take da haske kamar zawwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Babu wata rana wadda take da baki wadda ba ta da daɗi ko ɗai kamar yadda manzo Allah ya bar duniya. Kowa ya shiga halin rudewa, irin su Sayyidina Umar wanda suna ganin cewa ma duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, to lalle wannan mutuna za a iya ɗaukar rayuwarsa. Sayyidina Umar ya takobi ya riƙe, ce ga wanda ya ji ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, manzo Allah bai rasu ba. Sayyidina Ababakarin bai kwamba a cikin gari yana al'awali. Bayan ya shigo a cikin gari aka labarta masa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauke sa. Sayyidina Ababakarin ya zo bai ma kowa magana ba, sai da ya zo a cikin ɗakin ɗiyarsa na Aisha, ya iska manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lulluɓe, ya buɗe sa, ya sumbance sa, ya ce tibta hayya wa mayyatan ya Rasulullah, kana kamshi a raye da kuma a mace ya ma'aikin Allah. Sayyidina Ababakar ya zo ya iske mutane kowa ya razana ga halin da ake ciki, ya tashi yana jawabi, ya ce ya ku jama'a ku saurara, duk wanda yake bauta ma Annabi Muhammad, to Annabi Muhammad Allah ya ɗauke sa ya bar duniya. Wanda yake bauta ma Allah, Allah yana nan raye, Allah yana raye, Allah babu mutuwa gare sa, shine ubangijin kowa da kowa. Ya karanta wannan aya, kuma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sahabbai suka ce, Ibn Abbas ya ce sai da muka kai wannan aya har ma kamar mun manta tana Alqur'ani, saboda yadda aka rude gaba ɗaya. Kowane sahabi yana ta maimaita, yana ta maimaita wannan aya. Daga nan suka tabbatar da cewa lalle ma'aikin Allah, Allah ya ɗauki kayansa. Allah ya ƙara ma annabin mu daraja. To wannan sayyidina Abubakar shi yayi ƙoƙarin ganin cewa hankali ya kwanta bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah madaukakin sarki yana nuna ma sahabbai cewa ku tsaya ku dage bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tabbatar da wannan addini, wajen ganin cewa addinin Allah ya kai a kowane sako da lungu a nan duniya. Da haka Allah ya ce wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Na'am, Allah yake cewa wa ma kana li nafsin, ai ma bai dace ba da wata rayuwa an tamuta ta mutu illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, wannan fa abu ne wanda aka rubuta wanda yake da lokaci. Wa may yurid sawabad dunya, duk wanda nufinsa nan rayuwar duniya ne da gidan duniya da jin daɗinta, nu'tihi mina, Allah ce za mu ba sa nan rayuwar duniya.
Wa may yuridu sawabal akhirati, wanda kuma gidan lahira ne yake fafutuka a kansa, nu'tihi minha, Allah ya ce shi ma za mu basa. Wa sanajzi shakirin, Allah ya ce za mu saka mu wanda suke godiya wa Allah. Kaga an ƙara maimaita kalmar wa sanajzi shakirin aya ta baya, a wannan aya ma an sake maimaita wa sanajzi shakirin. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana nuna cewa tsoron mutuwa ba shi ke sa ba ka mutu, kuma rashin tsoronta ba shi zai sa a barka raye ba. Idan ɗan adam yana jin tsoron mutuwa, in lokacinsa ya yi lalle zai mutu. Idan ya shiga a lungu ko saƙo ko a wurin yaƙi ya fasa ya shiga ya faɗi ya tashi, idan Allah bai yi ba ajalinsa ya zo a wannan wurin ba zai mutu ba. Idan kuma Allah ya yi ajalin mutum, kana ma a saman gadonka kana bacci, za a ɗauki rayuwarka a tashi a raye babu ka. Wannan fa tsoron mutuwa ba shi zai sa ɗan adam ya mutu ba. Da haka Allah yake gayin cewa ku masu jin tsoron mutuwa, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ba wata rayuwa wadda mutuwar ta za ta zo face da izinin Allah. Ko wace rayuwa za ta ɗanɗani mutuwa kamar yadda Allah ya ce, amma kuma kitaban mu'ajjala, wannan wani abu ne wanda yake rubuce sananne a wurin Allah. Ko wace rayuwa an ƙayyada mata shekarunta da yanayin da za ta mutu da kuma inda za ta mutu. Da haka cewa kana jin tsoron mutuwa ba za ka yi haƙuri ba a wurin yaƙi, ba za ka dage ba ka ɗaukar da karmar Allah, kana jin tsoron ka mutu, wannan ba zai iya sa rayuwarka ta ƙaru ba. Kuma rashin jin tsoron mutuwa shi ma bai sa rayuwarka ta yi gaggawar zauwa. Don haka ɗan adam ya tashi tukuru da haƙuri wajen ɗaukar da karmar Allah shine ake so gare sa, ba jin tsoron mutuwa ba. Allah yake cewa wa may yurid sawabad dunya nu'tihi minha, duk wanda yake so abin da yake nan rayuwar duniya za mu basa. Wa may yurid sawabal akhirati nu'tihi minha, duk wanda yake son gida na lahira da sakamako da yake wurin Allah shi ma za mu basa. An nuna cewa wannan aya tana sa ɗan adam ya zamanto mai gudun duniya. Ashe idan kana son duniya, to Allah zai iya baka duniya kuma lahira baka da komi, kamar da Allah ya sha gayi a ayoyi daban-daban. Man kana yuridu kharsal akhirati nazir lahu fi kharsi, wa man kana yuridu kharsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ya ce duk wanda yake son na rayuwar lahira za mu basa, wanda kuma yake son rayuwar duniya za mu basa, kuma a lahira baya da komi na rabo a wurin Allah. Allah ka ba mu duniya kyakkyawa da lahira kyakkyawa, ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan shine abu na ɗan adam zai riƙa ƙoƙarin ganin yana roƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba rayuwar duniya ba kaɗai. To da haka Allah yake cewa ba wata rayuwa wadda za ta mutu face lalle sai lokacin mutuwar ta yayi. Idan ka ga ɗan adam ya mutu, lokacin sa na yayi. Baka cewa inda bai yi kaza ba da bai mutuwa. A'a, lalle mutuwa lokacin ta na da haka ya mutu. Akwai masu ganin cewa ɗan adam ana iya gaggauto masa da mutuwarsa ko kuma a ja masa ajalinsa, sai a ce da baka tai ba da bai mutu ba. A'a, Allah ya sa lokacinsa ne ya zo, da haka ya tahi, da kuma ya mutu. Masu wannan aƙida sun saba da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, musamman irin wannan ayoyi. Ba wata rayuwa wanda Allah zai ɗauka sai lokacin ta yayi. Da haka Allah ce wallan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan lokaci yayi na a ɗauki rayuwa, ba za a jinkirta mata ba. Kenan idan lokaci bai yi ba, kun ba za a ɗauki ɗan adam ba. Idan aka ɗauke sa, lokacin sa na yayi, kitaban mu'ajjala. Idan ɗan adam yana son rayuwar duniya, Allah ya ce za mu basa. Idan kuma gurin sa rayuwar lahira ne, Allah ya ce za mu basa. Wasa najajin shakiri, za mu saka ma waɗanda suka zamanto masu godiya da Allah. Imam Nasir Sa'di ya ce a wannan gaba Allah ya ce zai saka mu wanda suke da godiya, suke godiya ga Allah da sakamako na musamman, kamar ayar baya ba ambaci abin da za a saka musu da shi ba, ba a ce za a saka musu da kaza ba, saka ta za mu saka ma masu haƙuri. To in wani sakamako ya fito daga wurin Allah, to kaga ba ƙaramin sakamako ne ba. Tuna a rayuwarka a kanka duk wani abu da yake da girma, Allah zai saka wa waɗannan mutanen masu haƙuri da dagewa wajen ɗaukar da kalmar Allah. Da haka ba a gai sakamako ba, saboda ka san da mai ba da sakamakon shine Allah. To da haka ba ƙaramin sakamako ba kuma zai ba bayunsa na gari. Allah ka haɗa mu da sakamako na musamman. To sai Allah yake cewa wa ka ayyin min nabiyyin.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Na'am, Allah yake cewa waƙa ayyin min nabiyin, nawa daga cikin annabawa qatala ma'ahu ribbiyuna kasir, aka yi yaki aka kashe mafi yawa daga cikin magoya bayan annabawa. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba sai rauni ba na abun da ya same su wajen ɗaukar da karmar Allah. Wa ma da'afu, ba su zamanto ba kasassu, wa mastakanu, ba su ba da kansu ba suka kaskanta ga kafurai. Wallahu yuhibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri. Nan ana labarta mu mumine akan cewa ai mafi yawa daga cikin magoya baya annabawa su ma an halakar da su. A wata ƙira'a an karanta akan cewa waƙa ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu rabbiyuna kasir. Ai mafi yawa daga cikin annabawa an kashe magoya bayan su, malaman tare da su, sahabban su masu yawa. Sai aka karanta da cewa qutila, an kashe masu yawa daga cikin magoya bayan su. Amma a wannan kira sai aka ce qatala, sun yi yaƙi an ji wasu kuma an kashe wasu. Wata ƙira'a kuma rabbiyuna kasir, ba a ce rabbiyun ba saboda ya zamanto ana jingina su ne ga Allah. Idan an ce rabbiyun, mutane na gari, aka kashe masu yawa magoya baya annabawa. Idan an ce rabbiyun, an ce ne duk magoya baya annaba sun shi ƙarƙashin haka, su ma an kashe mutane da yawa. In ma ka ce an kashe sahabbai nagartattu masu yawa, in ma ka ce an kashe magoya baya annabawa masu yawa. Kenan wannan abu ne wanda yake ba sabon ba, ba gare ku ne ba aka saba kashe magoya baya annabawa ko kuma kashe annabawan ma da kansu. An kashe Annabi Zakariya, an kashe Annabi Yahaya, an kashe magoya baya annabawa daban-daban, sahabbansu da alhawariyun kinsu daban-daban. Kenan da an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da an kashe muminai sahabbansa, wannan ba abu ne sabo ba, sunna Allah ce da take zartuwa a rayuwa. Da haka Allah ya ce fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su samu rauni ba, ba su samu kasawa ba akan abun da ya samu kashe mafi yawa daga cikin magoya baya annabawa. Su wane ne ba su zamanto sun zamanto kasassu ba? Wanda suke a raye bayan kashe annabawa ko bayan kashe magoya baya annabawa. Da haka Allah ce wa ma da aku, ba su zamanto masu rauni ba, wa mastakanu, kun ba su ba da kansu ba su kaskanta ga kafirai. Idan sun yi rauni, idan sun ba da kansu sun kaskanta da kafirai, idan kuma sun kasance masu kasawa, lokacin za a mamaye su, addinin Allah ya kasa wanzuwa a bayan ƙasa. Amma bayan kashe mafi yawa daga cikin annabawa ko mafi yawa daga cikin magoya bayan annabawa, waɗanda suka zamanto su wanzu a bayan annabawa, su wanzu a bayan gushewar mutane nagari a cikinsu, wannan bai sa sun kasa ba, bai sa sun miƙa waya ba, bai sa sun kasa ɗaukakar da karmar Allah ba. Wannan kuma bayani ne a kowane lokaci da zamani. Da an kashe annabawa, an kashe magoya bayansu, an kashe malamai, an kashe nagartattun mutane, gar ya sa ku kasa, gar ya sa ku sare, gar ku ce addinin Allah ya zo ƙarshe. Duk wanda aka kashe, Allah Maɗaukakin sarki zai kawo waɗanda za su zamanto sun ba addinin kariya da cin nasara fiye da tana yiwuwa abin da waɗancan babu shi ba. Ana ganin cewa mutuwar wani malami, mutuwar wani mutum nagari bai sa addinin Allah ya koma baya. Wannan aya tana ƙara nuna haka. Ku da kuka rayu a bayansu, ku ci gaba da tabbatar da addinin Allah da yaɗa sa bayan mutuwa ko kashe magoya bayan annabawa, ko bayan mutuwa ko kashe malamai da aka yi. Ku ci gaba da yaɗa wannan addinin Allah a nan rayuwar duniya har addinin Allah ya ɗaukaka. Allah yake cewa wallahu yuhibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri. A ambaci haƙuri a wannan gaba, ba ambaci godiya ba, saboda gaba ce ta musamman da take da musamman take da buƙatar a yi haƙuri. Akwai wani a cikin runduna wanda idan an kashe sa yana da ƙarfin faɗa aji, yana da tunani mai kyau. Idan an kashe sa, rundunar za ta yi rauni. Idan an kashe sa, rundunar za ta ja baya. To sai ake tunanin cewa ku ku yi haƙuri, ku dage bayan ko baya nan a raye a duniya, ku dage ku ci gaba da ɗaukakar da karmar Allah. Kira wannan ko a yaƙi aka tai Aka kashe waɗansu kumandodi daga cikin kumandodin musulmai, aka kashe waɗansu jami'an tsaro waɗanda suke raye, gar su yi ƙoƙarin ba da kansu ga maƙiya, gar su yi ƙoƙarin ganin sun yi rauni, gar su yi ƙoƙarin ya zamantowa sun kasa, su tashi domin ƙwato haƙƙinsu, su tashi domin ganin cewa sun kashe maƙiya, sun ɗaukakar da garinsu ko ƙasarsu ko kuma addininsu. Wannan kaga ana nuna mana ne yadda za mu zamantowa masu ƙari bayan mutuwar waɗanda muke ga masu ƙarfi ne a cikinmu. Garka ce wane ya rasu, tun da ya rasu wa zai yi kaza. Wannan shine sanadin hana mutum ya kururuwa, musamman mata lokacin mutuwa. Mutum idan an mutu, wani jijjige ya mutu, baka cewa ko mace ta ce ta mutu ta lalace, yanzu wa zai taimaka musu, wane ke taimaka, kuma kaga an mance da Allah gaba ɗaya. Allah zai iya kawo wanda zai taimako fiye ma da wance ne ya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi kuka baya an mutu, ayi kuka na bala'i ko kuma ayi anniyaha, ana kuwa ana kuka kuma waɗansu na kamawa, ko a ce an mutu an lalace. Wannan fa bai nuna don wannan mutumin ya mutu an mutu an lalace. Idan ya mutu Allah zai kama su alkhairi fiye da shi ko kuma wanda ba su kai gare sa ba. Ashe mutuwar wani a cikin gida, mutuwar wani a gari, mutuwar wani a ƙasa, duk da girman darajarsa, duk da ƙarfinsa, duk da kuɗinsa, duk da mulkinsa, bai nuna za ku yi rauni, za ku kasa, za ku ba maƙiya galaba a kanku, ko kuma ku ku yi rauni akan tashi wajen ganin cewa kun yi irin abin da yake yi. Ashe ma mutuwar shi za ta iya ja muku ƙwarin gwiwa ne na tashi ku yi yankuri da kanku, ce bari ku tashi da kanku, ku zamanto kuna irin aiki na alkhairi da wane yake yi, ku zamanto kuna irin aiki da alkhairi da wane ya saku, ku zamanto kuna irin aikin da wane ya mutu akai, kuma saboda ku mutu a tafarki mai kyau. Wannan shine ake so. Da haka Allah madaukakin sarki yake kwadaitar da muminai a wannan aya su yi aiki na irin waɗancan mutanen da suka mutu, kuma magoya bayan annabawa, ba su kasa ba, ba su yi rauni ba, ba su ba da kai ga makiya ba, su ma su yi aiki irin su saboda su zamanto mutane waɗanda za su tabbatar da addinin Allah a bayan ƙasa. Allah yake cewa wa ma kana qauluhum.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Na'am, Allah yake cewa wa ma kana qaulahum, zancen waɗannan mutanen magoya baya annabawa, baya an kashe mafi yawa daga cikin magoya baya annabawa nagartattu nagari a wajen yaƙi, zancen waɗanda suka wanzu a cikinsu bai zamanto ba illa an ƙalu, sai dai sun ce rabbana, ya Ubangijinmu, a igfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da faifayewa mu a cikin lamarinmu da zunubanmu ka gafarta muna, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da dugaduganmu, wansurna alal qaumil kafirina, ka taimake mu akan mutane kafirai. Fa atahumullahu thawabad dunya, Allah sai ya ba su lada ta nan rayuwar duniya, cin nasara a wurin yaƙi, tabbatar da karmar Allah, wa husna thawabil akhirah, da kuma kyakkyawa da sakamako na musamman a gidan lahira. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Wannan mutanen da suka yanzu bayan annabawa, baya an kashe annabawa, baya an kashe magoya baya annabawa masu yawa, su ba su samu rauni ba. Allah ya ce ba su kasa ba, ba su zamanto ba sun ta ƙoƙarin ganin cewa sun miƙa wuyansu ga waɗanda suke maƙiyansu na abu ce rabbana gafir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ba su gudu ba, sun tsaya suka dage suka ce Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, sannan da yadda muke yin zunubi muke samun faifayewa a wajen aikata laihi, Allah ka gafarta muna, wa sabbita qadamuna, kuma Allah ka tabbatar da dugaduganmu, wansurna alal qaumil kafirina, ka taimake mu da mutane wanda suka zamanto kafirai na. Kaga wanda yana nuna cewa waɗannan mutane suna da ƙarfin imani, Da ƙarfin haƙuri da yadda suka dage suka tsaya ɗaukar da kalmar Allah bayan an halaka mafi yawa daga cikinsu. Kina wannan ana kiran mu ne akan cewa mu ma yadda ya dace mu shine haƙuri da roƙon Allah gafara ta zunubanmu da kuma yadda muke aikata zunubai wanda suke wuce iyaka, sannan mu roƙi Allah ya tabbatar da dugaduganmu kuma ya ba mu nasara akan kafirai. Saboda idan ɗan adam yana aikata zunubi, zai yi sanadiyyar rashin cin nasara a wurin yaƙi. Da haka ake fatan wanda suka fita a wurin gwagwarmaya, suka fita kariyar ƙasa, wannan su zamanto suna cikin hali na tsarki, na nisantar saɓan Allah. Idan aka yi saɓan Allah aka rinjayar da shi akan abun da yake daidai, Allah zai iya ba da nasara ga waɗanda ba suke maƙiya. Amma idan aka dage da addu'o'i, aka dage da yi ma Allah da'a, Allah zai iya ba muminai, zai iya ba jami'an tsaro, zai iya ba duk wanda ya yi masa da'a nasara a wurin inda ya tafi akan maƙiyansa. Da haka a cikin hadisin Muslim, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana irin wannan addu'a, yana cewa: Allahumma ghafir khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni. Allah ka gafarta mini kurakuraina, Allah ka gafarta mini abun da ni cike rashin sani, Allah ka gafarta mini ma abun da ni cikin na sani, Allah ka gafarta mini. Imam al-Qurtubi ba ya kaito wannan, ya ce cewa ya kamata ɗan adam ya takaita akan addu'o'i wanda suka cito a cikin Alƙur'an da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba tare da ya kirkira addu'o'i ba a karan kansa. Waɗannan mutanen bayan sun fita a wurin yaƙi, abun da suka yi roƙo shine: Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana ƙetare haddi wajen aikata zunubai, Allah ka tabbatar da mu don mu yi gudu mu tsaya mu yi rinjaye akan maƙiyanmu, Allah ka ba mu cin nasara ga maƙiya. Kaga ba su dibi yawan su ba, ba su dibi yawan makamansu ba, kullum suna fata Allah ya ba su nasara. To haka mu ma idan an fita a wurin yaƙi, don mu yi ƙoƙarin ganin cewa muna da mayaƙa, muna da jami'an tsaro masu yawa, muna da kayan yaƙi masu yawa. A'a, mu yi ƙoƙarin ganin cewa Allah ka ba mu nasara akan maƙiyanmu. Allah ka ba mu nasara akan maƙiyanmu. Wannan shine nasara za ta iya zo muna a wurin Allah. Amma lokacin da muka yi bugun gaba da muna da yawa, muna da makamai, muna da waɗanda za su iya cin nasara, to za Allah zai iya nuna muna ƙarshen mu sai a ci nasara akan mu, kamar yadda kuma za mu ga a cikin suratul Tauba Allah yake cewa akan mu'minai: iz a'jabatkum wa yawm Hunain iz a'jabatkum kasaratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Kuna ga kuna da yawa, kuma aka zo yaƙi kuma kuka juya kuna gudu bayan kuna kamar ku za ku iya cin nasara a wurin yaƙi. Kaga cin nasara a wurin yaƙi yana da alaƙa da barin zunubi, yana da alaƙa akan shiri, sannan yana da alaƙa akan yin addu'a da dogewa akan cewa Allah ya tabbatar da ku da ku tsere kuma Allah ya ba ku nasara. Wannan shine ababen da idan an riƙe za a ci nasara a duk inda ake a rayuwa. Da haka Allah yake cewa fa'atahumullahu thawabad dunya. Allah sai ya ba waɗannan mutanen lada, sai ya ba su nasara a nan rayuwar duniya ta hanyar cin galaba a wurin yaƙi, ta hanyar samun ganima mai ɗarin yawa, ta hanyar zamantowa shugabanni a nan rayuwar duniya, ta hanyar tabbatar da addinin Allah ya wanzu a nan rayuwar duniya. Wannan cin nasara ce da Allah ya ba su a nan duniya. Sannan Allah ce wa husna sawabil akhirah, Allah ya kyautata ladar da ya ba su, ya kyautata sakamakonsa a ranar lafira, shine sa su aljanna da Allah zai yi, da ba su daraja a gida aljanna wadda waninsu ba zai samu ba. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka sa mu samu irin wannan daraja ta tabbatar da addininka a duniya, kuma da samun sakamako a duniya, da kuma samun sakamako na gida aljanna a gobe kiyama. Ka sa mu zamanto cikin masu kyautata ibadan mu da masu kyautata mu'amalar mu tsakanin mu da bayunka. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ka ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ka ba jami'an tsaron mu nasara a wurin yaƙi, Allah ka ba su nasara a duk inda suka kasance, Allah ka ba su nasara akan maƙiyanmu, Allah ka ba su nasara akan maƙiyanmu, Allah ka ba su nasara akan maƙiyanmu, Allah ka tabbatar da dugadugansu da namu gaba ɗaya, Allah ka tabbatar da dugadugansu da namu gaba ɗaya, Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka sa mu na albarka, Allah ka taimake mu da arziki mai yawa. Allah, wannan ruwa da suka fara sabka a wannan ƙasar mu, Allah ka ba mu arziki mai yawa mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ka muna agaji.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.